Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran ta ci gaba da lugudan wuta a Isra'ila, inda aka tabbatar da mutuwa akalla mutum takwas a yankunan arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. Gwamnatin ƙasar Cambodia ta buƙaci kotun duniya da ta taimaka wajen warware takaddamar kan iyaka da ke tsakaninta da ƙasar Thailand. A Najeriya, jami'ai sun bayyana cewa shirye-shirye sun kankama domin soma shirin nan na gina wa likitoci da ma'aikatan lafiya ɗaruruwan gidaje a faɗin ƙasar da nufin hana su yin ƙaura zuwa ƙasashen ƙetare.
Gidajen nan nasu ne, ba wai an ba su ba ne aro ko wani abu, a'a, nasu ne, za su zauna a ciki suna biya kamar haya, amma har shekara 30 gidan yana nan a zaman su. Inda mutum ke son gida, kana damar ka zaɓi duk inda kake so, inda ma'aikacin lafiya kake.
To har yau dai a Najeriya, ƙungiyar manoma ta ƙasar wato AFAN ta yi kira da a hanzarta taimakawa manoma da kayan aikin gona gabanin fara daminar bana domin kaucewa matsalar karyewar farashin kayan gona.
Manomin da ya ajiye masaransa ko dawansa ko gero da niyan cewa ya sayar ya sayi takin noma ko kayan noma, to wannan kuma bai samu yadda yake so ba, domin bara kamar yanzu zaka sai da buhun ka ɗaya ka sai buhun taki biyu zuwa uku. Bana ka sai da buhun masaran ka ɗaya ba zai kawo maka buhun taki guda ɗaya ba.
To kafin mu kai ga waɗannan rahotanni, bari soma da karanto labaran duniya. Iran ta ci gaba da lugudan wuta a Isra'ila, inda ta kai hare-hare a yankin arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. Akalla mutan takwas ne aka tabbatar da sun mutu, inda hukumomi suka ce wasu 200 kuma sun jikkata. An kashe wasu mata a wata unguwar Larabawa da ke gabashin birnin Haifa, an kuma kai hari kan wani gini a garin Bat Yam da ake tsakiyar ƙasar, inda wasu 'yan Isra'ila uku suka mutu.
Pictures taken in Bat Yam, south of Tel Aviv, show extensive damage.
Wakilin BBC ya ce hotuna da aka ɗauka a yankin Bat Yam da ke kudancin birnin Tel Aviv sun nuna ɓarnar da hare-haren suka yi. An kuma yi wato an kuma ji karan abubuwa masu fashewa a birnin Kudus. Tun da farko da sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama kan birnin Tehran, suna masu cewa sun kai hare-hare ne kan gine-gine masu alaƙa da shirin nukiliyar ƙasar. Gwamnatin ƙasar Cambodia ta buƙaci kotun duniya da ta taimaka wajen warware takaddamar kan iyaka da ke tsakaninta da ƙasar Thailand. An dai samu tashi hankali tsakanin makwabtan a watan da ya gabata, inda ɓangarorin biyu suka yi musayar wuta da ya kai ga an kashe wani sojan Cambodia guda ɗaya. Rikicin kan iyaka dai wanda akan wanda ya mallaki wasu yankuna da gidajen ibada ya samo asali ne tun daga kan iyakokin da aka fayyace sama da shekara 100 da suka gabata, lokacin da Cambodia ke ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa. Rahotanni daga ƙasar India na nuna cewa wani jirgin sama mai saukar ungulu ɗauke da aƙalla mutum shida ya yi hatsari a jihar Uttarakhand da ke arewacin ƙasar. Kafofin yaɗa labaran cikin gida dai sun ce jirgin ya taso ne daga babban birnin jihar zuwa wani shahararren wurin ibada da ke cikin tsaunukan Himalayas. Ana ci gaba da gudanar da ayyukan ceto yayin da ake bayyana rashin kyawun yanayi a matsayin babban musabbabin hatsarin. A watan jiya mutane shida ma sun mutu a wani lamari makamancin wannan, duk dai a jihar ta Uttarakhand. Ta labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ambaliyar ruwa ta kashe aƙalla mutum 19 a babban birnin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mamakon ruwan sama da ya sauka a cikin 'yan kwanaki da suka gabata ya haifar da zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa a sassa da dama na birnin Kinshasa. Wani jami'in gwamnatin ƙasar ya ce ruwa ya mamaye sama da gidaje 500 a wata unguwa. Ambaliyar ruwa dai ta daɗe tana addabar birnin Kinshasa sakamakon kusancinsa da gabar kogin Congo. Donald Trump ya jagoranci faretin sojoji mafi girma da aka yi a Amurka cikin shekaru da dama a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zangar adawa da shugabancinsa a faɗin ƙasar. Bikin da aka gudanar a birnin Washington domin murnar cikin shekara 250 da kafa rundunar sojin Amurka ya zo daidai da zagayowar ranar haihuwar shugaban ƙasar.
Every other country celebrates their victories. It's about time.
Trump ya ce kowace ƙasa tana bikin murnar nasarorin da ta samu, kuma lokaci yayi da Amurka za ta yi nata bikin, kuma abin da muke yi kenan yanzu. A daidai lokacin da ake gudanar da bikin, dubban mutane sun yi zanga-zangar nuna adawa da shugaban ƙasar. An samu hatsaniya a wasu sassan birnin Los Angeles, inda jami'an tsaro suka harba hayaki mai sa hawaye. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni.
Hukumar bincike ta FBI a Amurka ta ce za ta bayar da ladar dala 50,000 ga duk wanda ya taimaka aka kama ɗan bindigan da ake wato take farauta wanda ya kashe wata fitacciyar 'yar siyasa da mijinta a jihar Minnesota. An harbe Melissa da Mark Hortman ne a gidansu a ranar Asabar, sannan kuma aka raunana wani ɗan jam'iyyar Democrat John Hoffman tare da matarsa. Ga Awal Janyau da ƙarin bayani.
Ɗaruruwan jami'ai ne aka baza domin farautar wanda ake zargi da kashe 'yar Da ke gudanar da bincike sai aka sake kai wani harin bayan minti 90 inda aka kashe Melissa da Mark Hortman. Maharin ya yi ƙoƙarin tserewa yayin da suke musayar wuta da jami'an tsaro kusa da gidan Hortman. Hukumi dai sun ce har yanzu suna ci gaba da bincike kan manufar maharin, kan dalilin da ya sa ya kai harin, kuma ana ci gaba da binciken gano ko akwai wasu ƙarin mutane da ke da hannu a harin.
To gaida Awal Janyau da wannan rahoto. Da yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jami'an ƙasar suka ce shirye-shirye sun yi nisa wajen soma shirin nan na gina wa likitoci da ma'aikatan lafiya ɗaruruwan gidaje a dukkanin jihohin ƙasar wato guda 36 amma da birnin tarayya Abuja, da manufar hana su ƙaurar da suke yi zuwa ƙasashen waje. Ta watan jiya na Mayu ne dai gwamnatin tarayyar ƙasar ta sanar da shirin na gina wa ma'aikatan lafiyar gidaje 10,000 ƙarƙashin shirin Renewed Hope Housing Initiative. Alhaji Aliyu Oroji Mako shi ne wato shi ke shugabantar shirin gina gidajen, kuma ya bayyana wa Haruna Shehu Tangaza inda aka kai wajen aiwatar da shi.
Eto, a gaskiya an yi nisa sosai. Abin da muke ƙoƙari yanzu, muna ƙoƙarin mu faɗakar da su ma'aikatan lafiya saboda su sani da cewa gwamnati tana da ƙwaƙƙwaran shiri ingantacce wanda zai kawo musu maslaha ga harkar samun gida wanda za su shiga. A sanin kowa ne, jama'a da yawa a wanda ya zamanto ma'aikatan lafiya ne suna barin Najeriya suna komawa wata ƙasa saboda maybe saboda ingantaccen samun maslaha ga aikin da suke yi, shine ake kira Japa syndrome. To in ka duba, wasu sun tafi Saudi Arabia, wasu sun yi America, wasu sun yi Ingila. Duk inda ka je ka isko wani ƙwararren likita, in Allah su za ka isko cewa ɗan Najeriya ne. To a haka ne muka ga wannan minista ya duba ya gani, sai ya fito da wannan tsari a cikin Renewed Hope Agenda ta shi Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasa. Sai ya kawo wannan, ya ce to ya kamata a zo kamar PPP arrangement ne, inda ya zamanta da cewa ma'aikatar lafiya za ta ba da mutane waɗanda za su sai waɗannan gidaje. Ita kuma ma'aikatar gidaje ita ce ta kawo waɗanga mutane wuri guda, don saboda kaga wanda ya san aiki shi ya san abin da ya kamata shi. Ita kawo da mortgage bank wanda ya dama yana ƙarƙashin ta ne, sannan da kuma mu private developers masu gina gidaje, ta kawo, to ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don a ga da cewa wannan tunani da shi minista ya yi ya kai ga ci.
Gidaje nawa ne ake nufin ginawa ma'aikatan lafiya a kowace jiha?
To a soma taɓi dai, kaman babban birane irin Abuja da Lagos da Fatakwal, ana sa tsammanin a gina musu gidaje dubu dubu tukuna. Amma kowane jiha a Najeriya ana ganin za a iya gina gida 250,000, wanda ya zamanta da cewa su mataɓi ne. A federal government ta ce bari ta yi gwaji ne ta gani, a gani in wannan abun zai yiwu. To kuma insha Allahu, ga dukkan alamu wannan abun zai yiwu, saboda bamu da matsalar fili inda za a gina gidajen nan, kuma bamu da matsalar kuɗi wanda za a gina gidajen nan da su.
Su waɗannan gidajen za a baiwa ma'aikatan lafiyar ne ko likitoci a zaman wurin da za su zauna a zaman ma'aikatan gwamnati, ko saida musu za a yi? Kuma in saida musu za a yi, ta yaya za a saida musu, bashi ne ko yaya?
Eh, ai ita bankin mortgage na ƙasa wanda ya zamanta shine Federal Mortgage Bank. Su duka waɗannan ma'aikatan lafiya suna contributing cikin National Housing Fund. Wannan contribution ɗin shi zai guarantee ɗin su samun waɗannan gidaje su biya har zuwa shekara 30. Kuma gidan nan baka ba da ko kwabo, za ka zo ka shiga cikin gida ne Ka zauna kaman kana biyan haya, amma kuɗin gidanka ne kake biya. So gidajen nan nasu ne, ba wai an ba su ba ne aro ko wani abu, a'a. Nasu ne za su zauna a ciki suna biya kamar haya, amma har shekara 30 gidan yana nan a zaman su. Inda mutum ke son gida, kana damar ka zaɓi duk inda kake so, in dai ma'aikacin lafiya kake.
Alhaji Aliyu Oroji Wamako kenan, shugaban shirin gina gidaje na gwamnatin Najeriya da aka fi sani da Renewed Hope Housing Initiative. To yayin da ruwan daminar bana ya fara zuba a wasu sassan Najeriya, a wasu sassan ƙasar har yanzu ana dakon kankaman daminar. Hakan dai na zuwa ne yayin da manoma da dama ke fama da matsalar karyewar farashin kayan amfanin gona a kakar da ta gabata, al'amarin da ake fargaban zai iya karya wa manoman ƙwarin gwiwa. Sai dai ƙungiyar manoma ta ƙasa wato AFAN ta nuni da cewa idan har aka hanzarta taimakawa manoma da kayan aikin gona tun yanzu, musamman ma a matakin jihohi da ƙananan hukumomi, to za a shawo kan matsalar. Ga dai ƙarin bayanin da Honorable Muhammad Magaji, sakatarin, wato za mu kawo muku wannan rahoton a nan gaba a cikin shirin. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 19 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 19 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin da ya kun ji cewa Iran ta ci gaba da lugudan wuta a Isra'ila, inda aka tabbatar da mutuwar aƙalla mutum takwas a yankunan arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. To yayin da ruwan daminar bana ya fara zuba a wasu sassan Najeriya kamar yadda muka yi bayani a farkon shirin, a wasu sassan ƙasar kuma har yanzu ana dakon kankamar daminar. Hakan dai na zuwa ne a yayin da manoma da dama ke fama da matsalar karyewar farashin kayan amfanin gona a kakar da ta gabata, al'amarin da ake fargabar zai iya karya wa manoman ƙwarin gwiwa. To sai dai ƙungiyar manoman ta ƙasa wato AFAN ta yi nuni cewa idan har aka hanzarta taimakawa manoma da kayan aikin gona tun yanzu, musamman ma a matakin jihohi da ƙananan hukumomi, to za a shawo kan matsalar. To ga dai bayanin da Honorable Muhammad Magaji, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar na ƙasa, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed. To yanzu dai kafin wannan rahoton ya kammala, bari mu je ga amsoshin takardu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. To za mu fara shirin ne da tambayar da Ma'azu Kabiru daga kasuwar Alaba da ke jihar Legas ya aiko muna, wanda ya ce yana son masana su yi masa bayani akan wane ne ke ɗaukar nauyin Majalisar Ɗinkin Duniya. To domin amsa wannan tambayar taka, na zanta da Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan, kuma mai sharhi akan harkokin diplomasiya. Sai dai ya fara bayani ne akan tarihin Majalisar Ɗinkin Duniyar.
Ita Majalisar Ɗinkin Duniya an kafa ta 24 ga watan Oktoba na 1945 a San Francisco a Amerika. Wannan ƙungiya lokacin da aka ƙirƙiro ta, ƙasashe 51 suka fara, amma wayanda suka zama jigajigai a ciki su ne da Amerika da Great Britain da Faransa da kuma People's Republic of China.
To a halin yanzu mambobi nawa ne majalisar take da su?
Membobi 193.
Ta wace hanya ce ake samun kujerar dindindin a majalisar?
Wayannan kujeru guda biyar na dindindin su ne wayanda suka yaƙi suka ci wannan yaƙi suka zo suka kafa wannan ƙungiya, tun da su suka yaƙi suka ci 1945. Su ne suka jagoranci yaƙin da aka yi. Wannan su ya kamata su zama to dindindin. Wato ƙasashe 193 ɗin nan, ko da sun zo sun zartar da abu ga abin da za a yi a cikin duniyan nan da muke ciki, wa'annan ƙasashe guda biyar za su yi fatali da wannan abu su ce ba su yarda ba. Ba ma su biyar ba, ɗaya daga cikinsu, ko Ingila ko Faransa ko Rasha ko China ko Amerika, za su ce ba su amince ba kuma ba za a yi ba.
Wato sai su hau kan kujerar naƙi kenan, veto power.
Iya veto power. Shi yasa wasu rikici da ake yi a duniya kamar tsakanin Palestine da Israel ya gagara karewa, saboda Amerika ba ta so wani abu wanda za a yi wanda Israel ba su yarda ba.
To a ƙarshe, ta wace hanya ce Majalisar Ɗinkin Duniyar take samun kuɗaɗen gudanarwa?
Ana samun kuɗaɗe ta waje biyu. Su wayannan members na wannan ƙungiyar, akwai abin da ake kira assessed contribution, wato kowace ƙasa bisa ga dukiyar da Allah ya bata za a ce ga abin da ku za ku biya. Sai kasance Amerika ita ce take biyan kuɗi mafi tsoka a wannan ƙungiyar. Sai kuma waɗanda su Allah ya albarkace su da dukiya mai yawa za su iya cewa wannan ƙungiya na Majalisar Ɗinkin Duniya mun ba ku abu kaza. Ana duba ƙarfin arzikin ƙasa ne, ba za a zo a ce wata ƙasa an san ba ta da sukuni biyan wannan kuɗin a ce ta biya.
To tambaya ta gaba ita ce wadda mai sauraronmu daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar, wato Muntari Basiru ya aiko muna, wanda ya ce yana son a bashi tarihin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wanda kuma shine shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar farar hula na farko, wato Alhaji Diori Hamani. To domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Ado Muhammad na Jami'ar Abdulmumini Jofo.
An haihi shugaban jamhuriyar Nijar na farko Alhaji Diori Hamani ranar 6 ga watan 6 na shekara ta 1916 a garin Sudure cikin Nijar. Ya yi karatun shi na firamare a cikin Nijar kafin ya tafi shahararren makarantar nan ta tsibirin Gore na tekun Atlantic wanda yake cikin yankin ruwan ƙasar Senegal ta yanzu. A nan ya fito malamin makaranta, inda ya dawo Nijar ya koya zuwa daga 1936 har zuwa 1938. Daga bakin 1938 sai aka zaɓe shi ya tai Horanshi, inda ya koyar da Turawa da sauran mutane, ya koya musu harshen Hausa da harshen Zabarmanci ha zuwa shekara ta 1945 inda ya dawo Nijar.
Kamar wace irin rawa za a ce marigayin ya taka a siyasa a matsayin shi na malamin makaranta a wancan lokaci?
Daga bakin shekara ta 1945 zuwa shekara ta 1974 ya tsunduma cikin siyasa gadan-gadan, inda suka kafa ƙungiyar siyasa ta PPNRDA, wato siyasa mai fafutuka ci gaban ƙasar Nijar. Ya shiga gwagwarmaya ta siyasa har Nijar ta zama jamhuriya ranar 18 ga watan 12 na shekara ta 1958, kuma sai ta samu abin da aka kira incinta daga mallakar Faransa. Shugaba Alhaji Diori Hamani ne ya karanta sanarwar ba da wannan incin kai daga Faranshi.
Ta wace hanya ce ya zama shugaba na farko na ƙasar ta jamhuriyar Nijar?
Bayan an zaɓe shi ɗan majalisar dokoki ta Nijar, sai 'yan majalisa suka zaɓe shi shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na farko ranar 8 ga watan 11 na shekara ta 1960, kuma ya yi shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin daga wannan rana har zuwa 15 ga watan 4 na shekara ta 1974, inda sojoji na jamhuriya suka kifar da shi domin suna zargin shi da cin hanci, da barin yunwa ta mamaye ƙasa, da barin hori ya busar da ƙasa, da rashin adalci ga 'yan ƙasa, da rashin kula da makaranta.
Bayan da aka gudanar da juyin mulki ga gwamnatin marigayi Diori Hamani, a ina ne aka tsare shi har lokacin da aka sako shi?
Gidan wakahi na barikin soji na Zandar daga bakin 1974 zuwa 1980. Sa'annan suka maido ya Yamai, inda suka yi mai riƙon talala daga bakin 1980 har zuwa 1987, wato rasuwar Seyni Kountché, kafin su sake shi cikin wannan shekarar ta 1987 da Ali Shebe ya hau mulki sai ya sake shi.
Ya rasu ranar 23 ga watan huɗu na shekara 1989 a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Ya tafi Morocco ne domin ya yi ma sarkin Morocco Hassan II godiya saboda kula da ya da iyalin shi yana gidan kaso da kula da ya da shi lokacin da yana gidan kaso. Don lokacin da ya to ya ce yana so ya yi abu biyu, yana so ya je ya yi ladama ga kabarin matarsa Aisa Jori wadda aka kashe da aka yi mai juyin mulki, kuma yana so ya je ya sarkin Maroc godiya. Ya yi wannan godiya yana arwalla sai rashin lahiya ta kama shi ya rasu.
To tambaya ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Salihu Modibo Hamidu daga jihar Adamawa, wanda ya ce yana son a tambayar masa masana lafiya menene ke janyo shanyewar ɓarin jiki. To domin amsa wannan tambayar taka, Aisha Sharif Baffa ta tattauna da Farfesa Kamilu Musa Ƙaraye, ƙwararren likitan zuciya a Kano.
Ba cututtukan da suka shafi wato shanyewa ɓarin jiki suna da alaƙa da cututtuka da suka shafi nervous system, wato ɓangaren laka ta jikin mutum. Ita kuma laka tun daga ƙwaƙwalwa take, wacce ƙwaƙwalwa kuma a cikin ƙoƙon kai take. Sukan tsuke ta biyo ta tsakiyar wuya ta sako tsakiyar gadon baya cikin wannan ƙashi da ake cewa spinal cord, inda ta tsuke ɗin ta sauka. Ita kuma laka daga jikin wannan ƙwaƙwalwa ɗin da kuma daga jikin wannan spinal cord ɗin take tsiro ta rarrabu a cikin jikin mutum. To cututtukan da za su sa ɓarin jiki gaba ɗaya ya samu matsala ko dai daga cikin ƙwaƙwalwa ɗin ko kuma wani lokaci a inda ɓangaren da ya shafi wato wuyan mutum kenan. Yawancin ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗin an fi samu daga abin da ake cewa stroke, wato idan jijiyar da take kai jini cikin ƙwaƙwalwa ta samu matsala, ko dai ta toshe ko kuma ta fashe. So kashi biyu ne. Babban abin da ke haifar da wannan kuma shine hawan jini, musamman suka haɗu da ciwon shuga wato diabetes, musamman kuma in suka haɗu da irin maiƙo na cikin jini wanda ya yawa wanda ake cewa cholesterol da kuma shauransu, musamman su shan taba, ƙiba mai yawa, rashin motsa jiki, to dukansu sukan haɗu da juna. Kuma sau da yawa wanda yake da ɗaya za a same shi da sama da ɗayan, mai shuga a same shi da hawan jini ko kuma mai shuga a same shi da cholesterol.
Ta yaya alamomin cutar take?
Babban alama dai stroke ne takan faru ta farar ɗaya ne, shi yasa ma ake ce mata stroke. Amma akwai wanda ake cewa da turanci transient ischemic attack, magabaci ne na stroke ɗin. Wato wani lokaci yakan zo to kuma sai mutum ya dawo ya ji komai ya warware ya dawo normal. Shi stroke yawanci mukan yi amfani da word stroke idan matsalar ta daɗe ta kai awa 24 ko ta wuce nan. In aka yi sa'a kuma mutum cikin 'yan awa 1, awa 2, awa 3, 4, kafin dai a kai awa 24 sai kuma mutum ya ji kuma ya warware. To wannan shi ma babban abu ne, saboda idan ba a yi wani abu akan wannan ba, to kuma ba mamaki bayan ɗan wani ƙanƙanin lokaci kuma sai babban matsalar ta dawo, wato stroke ɗin ta dawo gaba ɗaya.
Misali, ita wannan cutar shanyewa ɓarin jiki ɗin manya ne suke samun ta ko kuma har da irin matasa ko yara?
Wato za ta iya shafar da manya da yara da samari da tsofaffi, ya danganta da abin da ya haifar. Yanzu kin ga misali ciwon sikila ma zai iya haifarwa ga yara da kuma su kaman su polio. To in kuma aka tafi samari zuwa manya, wasu abubuwan daban kaman polio ɗin ko kuma rashin isasshen vitamin, musamman wanda ake cewa vitamin B12 da dai sauran wasu abubuwan wanda ba ta ɓangaren jijiya ba ne. To in kuma aka tafi ga manya, su kuma waɗannan yawanci cututtuka ne wanda sukan daɗe a jikin mutum kamar su hawan jini, su ciwon shuga ɗin. Amma dai babban abu a al'ummance gaskiya babu kamar shi wannan stroke ɗin, wanda bincike ma da muka yi kwanan yana ɗaya daga cikin abubuwan shi wannan stroke ɗin, wanda bincike ma da muka yi kwanan yana ɗaya daga cikin abubuwan da cututtuka da yawa manyan asibitocinmu na Najeriya wanda abin da yake haifar da kwanciya a asibiti.
Ita wannan cuta, musamman idan mutum ya gamu da ita irin farar ɗaya da ka ce, shin za a iya warkewa?
Ita idan mutum ya samu ita wannan cuta ta farar ɗaya, to in an yi sa'a ana iya warkewa. Ba kowa ne yake iya warkewa ba, kuma warkewar za ta iya zama wato mataki-mataki. Wani zai iya warkewa gaba ɗaya, wani kuma zai iya samun ƙarfin ɓarin jikin da da baya aiki ɗin ƙarfin ya ƙaru, amma ba zai koma yanda yake da can ba. Wani kuma wato kwata-kwata ma ba za a samu wani canji ba har iya tsawon sauran rayuwarsa.
Farfesa Kamilu Musa Ƙara yake nan a filin amsoshin takardunku wanda Raliya Zubairu ta haɗa mana.
To yanzu bari mu koma kan rahotonmu na tunkarar daminan bana a Najeriya, inda ƙungiyar manoma ta ƙasar wato AFAN ta yi kira da a hanzarta taimakawa manoma da kayan aikin gona, musamman ma a matakin jihohi da kuma ƙananan hukumomi, domin samun damina mai albarka. Ga dai ƙarin bayanin da Honorable Muhammad Magaji, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar na ƙasa, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Rahotannin da muke karɓa daga rassanmu na jihohi a zuwa yanzu, akwai tabbas inda aka fara shuka sun yi nisa da shuka, amma yawanci musamman arewa ɗin nan yawancin wurare duka ba a samu damar yin shuka ba tukuna, kashi 65, 70, saboda ruwan bai zauna ba tukuna. Kuma ba abu mamaki ba ne, dama can an ce ruwan banan zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan kamin ya sauko, musamman a arewacin arewa musamman ko kuma dai arewacin Najeriya, arewa maso gabas da arewa maso yamma, wayannan wuraren dama an ce za a ɗan samu delay na ruwan sama su da yardan Allah.
To wani ƙalubale ke tattare da hakan?
To ƙalubale dai dama su manoma kullum fatan su a samu ruwa tun da wuri, mutum ya samu ya yi shuka hankalinsa ya kwanta. Idan aka yi shuka letti yawanci za ka samu wato an ɗan samu tsaiko na kayan gonan, musamman idan lokacin ya tafi ƙwarai da gaske, daga baya aka zo ruwan ya ta zuba a lokaci ɗaya fa sai ka ga ya zama to babbar matsala.
To ta fuskar kayan aikin gona fa?
To kayan aikin gonan nan shine babban matsalar da muke fama da ita yanzu, saboda gaskiyar magana manomin da ya aje masaransa ko dawansa ko gero ko wakensa ko shinkafa da niyan cewa ya sayar ya sayi takin noma ko kayan noma, to wannan kuma lalle lalle bai samu yadda yake so ba, domin bara kamar yanzu zaka sai da buhun ka ɗaya ka sai buhun taki biyu zuwa uku. Bana ka sai da buhun masaran ka ɗaya ba zai kawo maka buhun taki guda ɗaya ba. Sannan kuma farashin kayan noman ya ƙaru ya wuce misali. Yanzu ana maganar takin da manoma suka fi so mai suna Golden, yanzu yana maganar 50,000 da wani ba yanzu haka da nake maka magana. To sannan kuɗin mota sun ƙaru, kuɗin komi da ka sani na lebo ya ƙaru. To saboda haka lallai wannan babban matsala ce wadda manomanmu muke fuskanta.
To me ya kamata a yi game da hakan?
Abin da ya kamata a yi a gwamnatin tarayya dai yanzu kam a ganin mu kam gaskiyar magana lokaci ya ƙure na yin abin da muke bada shawara, domin da kensa da akwai lokaci, amma ko yanzu ma za su iya yin wannan tsarin da hanzari a ba wa su kamfanonin taki masu blending NPK 'yan ƙasa, a nemo raw material wato kayan aiki, a ba su kayan aiki, a ba su farashin taki, a ce to kada taki ya wuce naira 18,000, tsananinsa 20,000 har ya isa kasuwa, wai har ya isa hannun manoma. To amma in ba ba su raw material ba, baka ba su kayan aikin ba, to duk abin da aka yi zaka faɗa din ba zai yiwu ba. Sannan a gaya masu kamfanin taki yuriya su ma da Indorama da Notore da su Dangote su ma ku sayar a farashi kaza, a sayar manoma farashi kaza. Amma lokaci ya ƙure gaskiya, dole ne sai da yi wannan arrangement din a kan shekara mai zuwa. Amma waɗanda za su kawo sauƙi ma al'umma, ma manoman Najeriya, su ne su gwamnonin jihohi, su ne dama suka fi kusa da talakawa, su haɗa da kuɗin local government da kuɗin su su sayi taki mai kyau su sayar wa manoma a farashi mai rahusa, farashi mai kyau, kuma a ba da shi a lokacin da ya kamata. Wannan ina ganin shine abin da ya kamata a yi don manomi ya samu sauƙi.
To kuma ɓangaren manoma fa?
Yan uwan manoma abin da muke kira gare su, duk wanda Allah ya sa gwamnan jihar su ya ba su taimako na kayan noma kowane iri, ko taki ko iri ko kayan tractor komi, da Allah a tsaya a natsu a yi amfani da shi a yadda ya kamata, kada a shigar da shi ta wani hali daban a ce bari a sayar da gaba za a saya, kada a yi wannan, a yi amfani da shi yadda ya kamata. Manoma kada su ci abinci ya sauƙi ba za su yi noma ba, a'a su fito su yi noma, domin ba mu da wani garantin cewa wannan abincin da ake da shi zai iya zama har ƙarshen shekara ko shekara mai zuwa.
Honorable Muhammad Magaji kenan, sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ƙungiyar manoman Najeriya wato AFAN. To a shafinmu na bbchausa.com mun wallafa labarin da ke cewa al'ummar Katsina sun yi sulhu da Ado Aleru da wasu manyan 'yan fashin daji. Akwai labarin wasanni da ke cewa Manchester United na nazari kan Eze da Semenyo, Inter kuwa ta sanya Calhanoglu a kasuwa. Wani mataki Iran ta kai wajen kaira makamin nukiliya shi ma labari ne a shafinmu na bbchausa.com. To kuma da haka shirin namu na wannan lokaci ya kammala kamar yadda Awal Janyau ya shirya, sai kuma Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.